Gaban manzon Allah su suka ce ma'aikin Allah, idan dai ka ki mu, mu ne naka, in ma ka so mu, mu ne naka Rasulullah. Ma'aikin Allah ce to ai ba dan komai ga muku wannan magana ba, dan na ga kwanan mu a ban dai babu muna yaki da kafiran Tabuka, ban ga alama mai doki shi kuma yaƙin nan ban ga alama karewarsa ba, shi sa na ga muku wannan magana. Suka ce to mun duba ya kai ne yayi. Annabi ce to ku je an yabe ku. Za ta yau min wata rana falan zal ayatun sai aya ta ga kuma wallahi daga ikon sarki da fara mai yau ta ce ga rukan Allah Muhammadu sallam, ubangijin ka yana karanta maka gaisuwa da salamu kuma da aminci. Bayan gaisuwa ga aya ka aiki wasu illa ne ya wanke idanun ya buɗe da ikon sarki da fara mai yau. Manzon Allah ce to wace aya ce? Ta ce ni ce ka kalli na an ka haka ko shirka mai yawan hadisi. Sannan annabi ce to na cikin al'ummar nan ta waɗanda muka zo gurin yaƙin nan, wane ne zan aika da wannan aya sari'an da gaggawa ije birnin Madina sai wasu na wannan aya. Daga nan sai in ga ta taso tana aika na sarkin ma'aika Muhammad baba na Fatima aikan dan da kara ke cin mai. To sai nan sai iska su ɗauko wannan aya tafiyar nan ta kwana 40 dai babu kamun su ba ta kare ta ta je sama cikin birnin Madina tana yawo, ta je wannan ƙofar gida ta tarar da shi a rufe, ta buga ta tarar da shi a rufe, ta buga ta shi, ta sake zuwa wannan ƙofar gida ta tarar da shi a rufe, ta buga ta shi, iska ta tafi ƙofar gida su na Ali, ta buga wannan ƙofar gida su na Ali. Yana daga cikin gida ya ce to man zallazi wane ne yake buga min gaban ƙofar gidan nan nawa? Ya mutan birnin Madina, ni na zama abin tsoro a guranku ne kuke tsokana kuma na ba ma ni ko mun ta ko na in kai na ne wannan sai da ya sa shi. To sai nan ta ce masa ana ne ko zuwa shi da nari Annabi Muhammad shi ne aiko ni gare ka ce ka maka wannan aya ka wanke idanunka, idanunka ya wuce in ko sarki ka fara mijin ko. Manzon Allah ce to sai na Ali ce to wace aya ce ta sai nan sai na Ali ya ce to wace aya ce? Ta ce ni ce ka kashe na ya ce an ga ka aure na santa na ga aba mace da ruwa a daro. Daga nan sai ta da ruwa a daro ta kawo masa, sai ya tofa wannan aya a ruwa ya waƙa idanunsa, idanunsa ya buɗe ta farwa ta mace ko ɗaya. To sa'in sai ji alfa yayi alwala ya je masallaci sallah ya dawo. Ya ce na alfa wato na je masallaci ne sallah, ni ban zama an ban ni sun ban sabon Rasulullah ba. Ta ce masa Ali bin Abi Talib, ai yau manzon Allah kwanan sa 40 dai babu ina ganin ta muku gurin baba. Daga nan zuciyar maza ta ɓaci, hankalin maza ya tashi, gashin jiki na ya tashi, yana ne da mazaje suna wannan yaƙi da yaƙi ya kare mun kuma mace na muna zaune. Daga yaran sai jiya suka fito daga cikin gida, sai ne mata damara, damara bata zauna ba, tana masa damara, damara na zamewa, gashin jikin sai jiya da kuma yana yankan ganin jirage, shi kuma damara ba su fasa ba. Wata tsohuwa ta ce gaban yi muku dabara mutumin ya wata ta fita ku ta yara, ta zo kusa gaban sai jiya Ali tana ya Ali bin Abi Talib wasu bin Rozami ne da Abi Talib, na ga kai almar yaƙi za ka je birnin ta gurin manzon Allah, ko ka komo ko ba ka komo ba, ba za ka bai kafiri baya ba, ka kasu ka san lada ka kuma ka san lada ka je aljanna ba gani da hisabi ba. To yanzu ba za ka gani ba shi na ba ne sai na Ali. Daga nan zuciyar maza ta yi sanyi, gashin jikin ya kwanta, ta ce to kada ku masa damara. Daga nan sai aka yi masa damara, ya shiga damara ya jingin ya ga kan ba daka kowa ya gani shi ya ga abin tsoro. To sannan sai na Ali ni za sai kun tafi wannan nasa ya ta san wannan tsohuwa zai sare ta ai da ta kai tsohuwar nan tun da mutum wannan Madina da ke ban taɓa yanka gashin ko sai gashin ki ta nan kusa gaban ta tana na tuba Ali bin Abi Talib, na tuba kai abin da shi Allah abin da sa na gaya maka wannan wannan sai na Ali dan na ga ana maka damara, damara ba ta zauna ba, ana maka damara, damara na zamewa, gashin jikin kuma yana yankan har yaran gidan ka na jini, su kuma damara ba ta wasa ba. Shi yasa na ce ina ganin ka ba shi sai na Ali domin a yi maka damara ka gurin manzon Allah da sauri kar ka faranta duka ta kashe mun kai ni ko na ƙaunar ka mazan baba amma na kuma ya fi sai na Ali. Yace to na yafe ki tsohuwa, ki dinari 40 na baki, kuma sakamakon ki gidan aljanna sun yi. Sai dai Ali ɗauki siddinsa ya shiga cikin gangan dawakinsa ya ɗaura doki siddi ya ja majayi dokin yanki ya kwance ya sake ɗaura wani doki siddi ya sake jan majayin dokin yanki ya kwance ya sake ɗaura doki siddi ya sake jan majayin dokin yanki. Wannan doki 100 a wurin Sayyidi Ali da san dokin yanki ba mu san ba. Sai dai Ali ɗauki siddinsa ya shiga cikin birnin Madina Sai je wannan uwa tambaye su, Madinawa, ina mai gane an doki zai bi ta musu manzon Allah? In na je na dawo daga wurin yaƙin nan, in ba shi dokin sa, in ba shi wani dokin, in ba shi bawa da kuyanga, sakamakon gidan aljanna sai mun je. Ta ce ai mu da wakan mu masu majina ne, doki mai majina ba zai maka ya sai ka dawo. Idan ya wuce, ka ce ka taɓa da wakan gidanka, ba za mu ba kana maka sun kawo. Sai ji abin sa kuma wannan uwa ta bisu mutanen Madina, ina mai bani aran dokin zai tafi gurin manzon Allah? In na dawo daga gurin yaƙin nan, ba shi dokin sa, in ba shi wani doki, in ba shi bawa da kuyanga, sakamakon gidan aljanna sai mun je. Ta ce ai mu da wakan mu sabba ne, ka san sabban dokin da maka ya sai ka dawo. Idan ya wuce, ta ce ka taɓa da wakan gidanka, ba za mu ba kana maka sun kawo. Sai ji abin sa kuma wannan uwa ta bisu Madina, ina mai bani aran dokin zai birnin Tabuka gurin manzon Allah? In na je na dawo daga gurin yaƙin nan, in ba shi dokin sa, in ba shi wani dokin, in ba shi bawa da kuyanga, sakamakon sa gidan aljanna sai mun je. Ta ce ai mu da wakan mu kowa ne, ka san goron doki ba zai maka yaƙi ba sai ka dawo. To sai irin nan sai na Ali in za ka yi birnin Tabuka kaf bai san dokin yaƙi ba. Sai ji Ali za ka yi birnin Madina kaf bai san dokin yaƙi ba. Ya ɗauki sun sai ya fita bayan gari yana sarki huwa Allahu lazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadatu huwa ar-rahman ar-rahim sarki al-malik al-qudus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir al-khaliq al-bari'u al-musawwir al-ghaffar al-qahhar al-wahhab ar-razzaq al-fattah al-alim al-qadir al-basit al-hafiz al-rafi al-mu'izz al-muhaymin as-sami' al-basir al-hakam al-adl اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير المجيد الحفيظ الحسيب الجليل الكريم الرقيب المتين الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الفرد الصمد. Sai ya ga ɗauki gaba sama gaba ya iso. To sa'in nan sai da shi to dokin nan farko na wani ne zan yi nan bazama, in na je na dawo daga gurin yaƙin nan zan ba shi dokin sa, ba shi wani dokin, ba shi bawa da kuyanga, kuma sakamakon shi gidan aljanna sai mun je. Sai da na ɗauki siddin sa ya daura doki siddi, ya ja majayi, ya ga dokin bai motsa ba, ya kwance ya sake daura doki siddi, ya sake jan majayi, ga dokin bai motsa ba, ya kwance ya sake daura doki siddi, ya sake jan majayi, ya ga dokin nan bai motsa ba, ya ce shin dokin nan ko za mu taɓa da kai ne wannan dokin? Ya koma da baya, ya rugo abu ya sake jin sai banga dokin, ya ga dokin nan bai motsa ba, ya sake koma da baya, ya sake rugowa a guje, ya sake jin sai banga dokin, ya ga dokin nan bai motsa ba, ya taka kafa doki ya hau, ya jinjina dokin nan, ya ga dokin nan bai motsa ba, ya ce dokin nan kai wani irin doki ne kai? Doki ne ce masa na Ali, ai kai ne ka roƙi Allah baka doki ka je gidan ta gurin gaba, doki ne kai ka gani, doki ne ba mai shan ruwa ba, ba mai cin ciyawa ba, doki ne daga inna amru za a rada shi an yakun lahu kun fayakun. Aka nan da kan jirgin ta gurin gaba, mu je mu kashe makiya mu tare. To sai nan sai ji Ali ce to alhamdulillah, ya jawo dokin nan ya shigo cikin birnin Madina. Ina Madina, na yi godiya ga Allah, na yabo ga Rasulullah. Kun ga aure na da na Fatimatu a fada ka daura shi, yau ga dokin yaki ya sauka daga inna amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. An fara ni shi birnin ta uku gurin gaba. Madina, abin da zan ba ku labari yau, na yi harmar yaƙi, kowa ya biyo bayana, inda ko fatan dokin nan na taka, ku taka da ku da dawakanku, ku hallaka sai mata kuna taka ku, wanda ya tarbi gabana zan kaɗe shi da girgin doki sai mata kuna taka shi, wanda ya mata ƙirjin doki na taɓa shi san hauka, wanda ya ga aure na ya ga doki na ta taɓa shi ya lalace. To haka nan sai ki albai kamar yaƙi ya fito daga cikin birnin Madina, ya tashi dokin nan a cikin abun da su ba. Ya karai na gudun dokin nan nasa ya sauko kuma yana tura shi dan gaggawa. Zuwa can iska ta dawo ta sauka ga sai Ali, ta ce masa ya Ali bin Abi Talib, usubu bin zai da wani galibi, zan koma gurin Annabi Muhammadu in je in same ka in ce ciwon idan nan naka ya warke, zancen yaƙi ne ba za ka yi ba kaki. Sai ya ji Ali sauko da kan dokin, ya daura dokin da siddin ya tsaya kafaɗarsa, ya kuma zara sai kan takobin sai ta iska a gaba, iska tana gudu sai ya ji da bi uku bai sai da iska ta tsere wa sai na Ali. Ta je sansanin manzon Allah ta zauna zuwa sallah ta sai manzon Allah ya kora dokin sai na Ali ya taho. Ya ce ai ko yau sai ya je ya zuwa gurin yaƙin nan in Allah ya yarda. Sansanin nan Allah Ma'aikin Allah, ai ka san sai ya ji albashin ka da shi ba, yaya tafiyar nan ta kwana 40 ɗaya babu ka ce zan iya kare ta rana ɗaya? Manzon Allah shi to ai shi kenan. Zuwa can magariba dai wani dokin na sai ya ji an ce so sanan manzon Allah. Yanzu ya nan na Allah sai korata suka fashe. Annabi kira al'umma sai ce ku tare guri ɗaya al'umma ta, ai ba dokin yaƙi ba ne wannan, korar dokin sai na shi. Na ba ku labarin na ce yau sai ya Allah so wurin yaƙin nan in Allah ya yarda. Suka koma suka tare guri ɗaya. Zuwa can sai ya ji Ali ya gabato sassanin na annabi, ya ɗauki dokin ya jefa cikin jama'an da annabi Muhammadu, suka sake korata suka fashe. Annabi sake kiran al'ummarsa ya ce ku tare guri ɗaya al'umma ta, ai ba dokin yaƙi ba ne wannan, ai na ce da ku yau sai ya ji Allah zuwa wurin yaƙin nan in Allah ya yarda. Wannan dokin sai yana ne so ya gabato sansanin na annabi, ya shiga cikin sansanin manzon Allah. Da dai iska ta duba daga sai na Ali ya iso sansanin manzon Allah, sai ta farar ta tashi a guje ta ce ta faɗi gaban annabi Muhammad, tana ka cece mai duniya da lahira, ce ta sarkin ma'aika, in baka cece mu yau ga sai na Ali ya zo, in ko da sunan kare ma wasan numfashi na. Iska ta zauna gurin annabi Muhammadu. Zuwa can sai ga Sayyidi Ali ya iso da ruwan manzon Allah cikin na Ali, yaya zan aike maka da jikanan alheri, kai kuma ka gani ma ka saka masa ramanta. Yace mai duniya da lahira jikin Ibrahim, ai ba na wasa, ni kuma ba a yi min wasa. Iska ta kawo mu rai ne sarkin ma'aika cewa ce za ta roƙon ka tare ni ciwon ido na yanke zancen yaƙi ne ba za mu malaki ka san ku wannan a gari ne manzon Allah ka bar na sa ga annabi Muhammadu. In ka ce masa a'a sai dai ba rai ne sa na ga maka wannan maganar ba, abin da ya sa na faɗa maka wannan maganar sai na ali ai ga mun zo gurin annabi Muhammadu ne da sauri yanzu ba dan na ga ba haka ba, yaya za a yi tafiyar nan da kwana 40 mu kare ta rana ɗaya, amma na duba kafi ne. Sarkin Allah ya ce na ya fi kinka, amma akwai sauran zance. Kin ga gobe yan garin Allah ya waye za mu yaki da kafiran nan na Tabuka, har ki yadda ki motsa kan Allah ta saki tayar mana da kura kin ga kafiran nan Tabuka, in kika motsa kika tayar da kura kika rufe mana kafiran nan na Tabuka, in muka zama karo da kafiran nan to za mu karo da kike ma iska kira shan rana gobe kar ki buɗe za mu karo da makafarta. Duk in kika buɗe daga cikin jama'an ta annabi wani ya gumi daga cikin mu, in muka gama karo da kafiran nan to za mu karo da kike ma rana. Ina a tashin kishirwa, gobe za mu yaki da kafiran Tabuka, kar ki yadda ki kama wani daga cikin jama'an ta annabi Muhammad. Makogaran ki idan ki kama wani daga cikin jama'an ta annabi makogaran ya bushe, in muka gama karo da kafiran nan to za mu karo da kike ma kishirwa. Ina cikin yunwa, ke ma gobe za mu yaki da makafarta, kar ki yadda ki kama wani daga cikin jama'an ta annabi ko ya musu yi sanyi ni ka sala da tsarin kafiran nan, kama wani daga cikin jama'an ta annabi Muhammad ko ka yi kasala da tsarin kafiran nan, in muka gama yaki da kafiran nan to za mu karo da keke ma yunwa. Ashe iska ba ta motsa ba, rana ba ta buɗe ba, kishirwa ma ba ta motsa ba, yunwa ma ba ta motsa ba, kalamar da makafin tambayi. Kusa da sai dai a cikin makin Allah ba ni labarin yaƙin nan da ake da kafiran nan. Annabi shi sai na yau kwana ma 40 dai babu ana karo da kafiran nan da buka, ina zaune ban ga alama da doki shi kuma yaƙin ban ga alama kayan wata ba. Sai dai a cikin makin Allah da sarkin fatuwar Tabuka ake yaki kwana 40 ɗaya babu, baka ga alamar mai doki ba, yaƙin kuma baka ga alamar kayan wata ba. To ka bani da kafiran gobe manzon Allah in garin Allah ya waye, idan da doki yaki ya kare kan mazaro babu doki yaki ya kare in Allah ya yarda. Wallahi a cikin dare sai ya ji Ali ce to ma'aikin Allah ta shi fara kafiran nan na Tabuka da sara kamar suna yin kare su. Sai ce to sai ji Ali in muka fara kafiran nan na Tabuka da sara in laila cikin wannan to gawa da tamu da tasu ba mu bambance miki manzon Allah sun tabbata masallaci da maka ce ta bambanta. In garin Allah ya waye mu zaɓi namu musulmi mu binne mu bar kafirai kuma fi zama a cikin jini suna kwance. Annabi ce a'a sai ji Ali. Annabi na lallashin sai da Ali ya ce mana gida ka samu man turki a dawo da gidan sai na Ali. Sai da Ali ce kai ne zaman ka ko a nan ma ai dokin ya kwana manzon Allah ai ƙaurin maza ma turki ne Halima Rahman. Sai ya ji Ali tashi ya je wa bayan sansanin nan na annabi ya je ta ciyawa ya hura wuta ya dawo ya ce biya mun ga sallah kan da alfajir ya keto. Ya tashi ya kan kira sallah wuta turki gari bai waye ba, ya koma ya sake tara ciyawa ya hura wuta ya dawo ya ce kai bila mana gida mana sallah kan da alfajir ya keto. Bila ta shiga kira sallah wuta ta mace gari bai waye ba, ya koma ya sake tara ciyawa isna ashara wuri 12 ya hura musu wuta ga baki ɗaya ya bar ruwa wuri na kawai haka abin da nake gudu yau shi ne a mun maka wannan ba alfahari ba ne ma ya fito a cikin kabila me yake ba kira mana sallar ba. Sai da manzon Allah ya masa nani yaya ka koma bayan al'umma ta ka tara ciyawa isna ashara wuri 12 ka hura masu wuta ga baki ɗaya ka dawo cikin jama'a ta kace an maka. Sa'in nan yayi dariya ya ce shi ne ma kin Allah ka gane ni, amma dai duk da kabila ta shi mana kira mana sallah. To nan sai dai sai bai sami na kira sallah 70 ɗaya babu ta.
Mu koma kan dawakan nan namu, akan dawakan nan za mu sallar da mun ce assalamu alaikum, har da wanda ya tabi masa kafin da muka tsara. Daga nan sai suka yi alwala, suka ɗauki alwala suka koma kan dawakan su, suka yi sallah. Da suka ce assalamu alaikum, ba su ga carbi ba, ba su yi alfaiza ba, ya kawo kafirai tsawa dubu suka fara suka musu da baki ɗaya, da ke dokokin sai kana dubu, da kafar dama ya shura dubu, da kafar hagu ya shura dubu, ya sa sai da kuma su kuma shara dubu. Ya ila ne da gurin manzon Allah ya jinjina, ya ce ma'aikin Allah, ni ne kai kafiri kafiri ya ba da miki sallah mai dangadan maza daga ban ƙirji, ni ne usulul lugani mai sabani galibi da zaki mutan Madina da wanda in yi zawa zaki dubu ba ya ƙone ba, ba za mu mai kafiri ba ba annabi Muhammad in dai mai kafiri ba to aljanna ce ba na ƙauna shi da Ibrahim. Ya koma ya sake naka wa kafirai tsawa dubu suka ba suka mace da ƙirjin dokin sai kada dubu, da kafar dama ya shura dubu, da kafar